A can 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 baya, manya-manyan manyan zamaninnika da suka shuɗe, akwai wani ƙarni daga cikin ƙarnukan wa'annan zamaninnika da ake kira ƙarnin Jimda. Daidai wani tsohon lokaci wanda kaɗan ne daga cikin mutane suka yi tsinkaye da shi. A daidai wannan lokaci ana sheƙa wani mamakon ruwan sama gami da wata iriya azababbiyar iska mai tsananin zafin gaske. Sai dai idan ka kula da kyau za ka gane cewa ba gama garin ruwan sama ba ne ba, a'a, ruwa ne irin na wuta. Kai ka ce irin wutan nan ce wacce idan ana ƙira a maƙera take tashi, sannan kuma a lokaci ɗaya tana fallatsa wuri barkatai. To, kamar dai yadda komai baya faruwa sai da dalili, idan kai duba sama za ka hango wata iriyar mummunan baƙin hayaƙi ta turnike sama. Sannan kuma idan ka sake natsuwa sosai, wato tabbas zai gaya maka cewa jiyo wata iriyar mummunar ƙara, ƙara irin ta haɗuwar ƙarafa a daidai lokacin da ake gwabza masifaffen yaƙi. Domin gane ma idonku ainihin haƙiƙanin asalin wannan labari, mu haɗu a YouTube channel mai suna Muzal Hausa Novel domin ganin irin haƙiƙanin abin da ainihin kalmar tsafi take nufi, haƙiƙanin tantagaryar tsantsagwaron jarumtaka, iko da kuma yanayin yadda tsarin duniyoyin sama suke da ita kanta duniyar ikon. Mu haɗu a Muzal Hausa Novel. Kada a baka labari, kada a baki labari, kada a baku labari.